Ta guda. Ƙasar da aka yi makaranta guda. Kaji wurin da aka yi makaranta guda. Ganin Daura an wata guda, to ba ta kai ba ta ƙwarya sallah. A taron daba an wata guda, to ba ta kai ba ta ƙwarya sallah. Kai koro ni garin gina guda, to ba ta kai ba ta ƙwarya sallah. Mutanen Borno suka yi wata guda, don ma bakin balbalci ne, to ba su kai ba ta ƙwarya sallah. Garin da aka yi makaranta guda. Ƙasar da aka yi makaranta guda. Zuwa sallah ta iya ɗan Musa ‘yan biyu ƙauna yankan dawa. Yan biyu ƙauna yankan dawa. Wannan ya yi gaba ya yi nisa, can sai na rankato wata waƙa, yan biyu ta salgaho wata guda, zaƙi tun daga ƙwarya kaina sai na ji haƙƙaramin ɗan yatsa. Wai sai ka ji guda na wani ƙamshi kamar ka riƙe ta ka saba bakinka. Ka ji guda na ƙamshin ɗan goma. Ka ce mangwaro ɗan gige to. Ka ce mangwaro ɗan gige to. Ka ce mangwaro ɗan gige to. Sai yan biyu matan Malam Garba. Yan biyu matan Malam Garba. Yan biyu matan Malam Garba. Na Amadu Dubban yaƙin Bello. Na Amadu Dubban yaƙin Bello. A dandalin dunugin din kanya daidai inda na bayaran nan. A dandalin dunugin din kanya daidai inda na bayaran nan. Wasu mata su huɗu matan ƙauye. Sun zo kallon baban Audu. Shi kwana Amadu ya yi gaba hanyar nisa sun buɗe bakin kallon shi. Ni kwanan na iso da yadda mota sun durƙusa garin gaishe ni. A yaran nan ne na ga kallon kallo suna kallon amma muna kallon su. Matan ne su huɗu matan ƙauye. Wata fara dab daga gehen hanya ta buɗe bakin kallon mu. Sun ɗaura ɗanzanan suna ƙauye. Ɗanzanan kikin bai kai ba a ƙoƙon gwiwa. Sai ga su sun durƙusa garin gaishe mu. Su sun durƙusa garin gaishe mu a kan ba su san ba zanen ya balle. Sai ga ‘yan ƙasa na gyaran takalma, ‘yan sama na gyaran lekafa. Kowane yana wayan shi na leke. Lalle abin da kake ji ba ka ganin shi ka gan shi da rana akwai mamaki. Alhaji lallai nan kai mamaki. Alhaji lallai nan kai mamaki.
Sarkin fada. Muhammad.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Kowa Sha Kiɗi Kuɗinsa Ya Bayar. Gidan rediyon Premier ka kamo mita 102.7 a nan filin sukuwa na Race Course. Baya ga Dr. Alhaji Mamman Shata, mawaƙin da shi kaɗai har yau ba a samu kamarsa ba, ina tsammanin ma bakin da Tsangaya yi wa al'ummar Hausawa ita ce take bin mu, tunda ya ce daga nan har waccan abadar ba za ka taɓa jin mawaƙi kamar Alhaji Mamman Shata ba. Kuma bisa dukkan alamu ni ma dai na yarda da wannan magana ta Tsangaya. Amma kamar kullum a tare da ni
Musa Baba Dala.
Sai kuma
Alhaji Musa Ɗan Binni.
To waɗannan su za su taimaka min wajen gabatar da shirin da kuma sharhi akan abin da ya shige mana duhu, kuma ku masu sauraro kuma daga ƙarshe za mu ba ku damar ku ku bugo waya ku yi mana tambaya akan abin da ya shafi Dr. Alhaji Mamman Shata. Sai dai kuma Hausawa sun ce gaisuwa ba ta ruɓa. Alhaji Hassan Hadi ya wa Kulu mai tuwo matar Lado gaisuwar ɗanta ɗan Hajiya na nan Fage ofishin Galadima, ya ce mai miƙa ta'aziyarsa gare ta. Ita kuma kanta Hajiya mai tuwon tana godiya ga al'ummar musulmi waɗanda suka bugo mata waya ko kuma suka zo suka yi mata ta'aziyyar yaronta, tana addar Ubangiji Allah ya bar zumunci.
Amin.
Shi kuma ɗan Hajiya Allah ji kansa ya gafarta masa.
Allah sa ya huta.
Bara'u Babban Gawo.
Garkuwa?
Garkuwa shi ma ya yi rashin babban yaronsa Malam Mansur wanda ya rasu ranar Laraba, bayan kaga mun gama sharhin mu ranar
To. Lahadi, Laraba ta zo.
Litinin, Talata, Laraba. Allah ya karɓi ran bawan Allah nan.
To Allah ya mar afuwa.
To da shi da Alhaji Karami mune musu ta'aziyya da ƴan uwa da abokan arzika waɗanda duk suka jibanci wannan mamaci.
Allah ya ji kansa.
Allah ya ba su haƙurin jure rashin da suka yi.
Ka gani ma ai kawu Rusi nawa. Shi ma mahaifiyarsa ta rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ji kanta.
Allah yau kwana 4 kenan.
Allah gafarta mata.
Amin.
Allah sa ta huta.
ATM Gwarzo, Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo minista.
Ruwa baba.
Shi kuma yana ta'aziyya ga shehun malami Malam Yusuf Ali wanda muka rasa a makon da ya gabata.
Haka ne.
Allah sa
Ya ce mai masa addu'a mu miƙa ta'aziyyar mu gare ɗan uwa da abokan arzika da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya.
Kyau.
To wannan nauyi dai kam mun sauke. Saura da me? Saura kuma Allah ya kyautata ta mu tafiyar, in ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Amin, amin ya rabbi, amin, amin.
Waƙar 'yan biyu ƙwaryar sallah wadda take a garin da aka yi makarantar guda. To da 'ya'yan yanzu za su yi ƙoƙari su yi bincike sai su tafi garin nan su koyo guda, domin abin da yaran yanzu suka rasa kenan. In ana biki sai dai ka ji abu kamar guda kamar ihu. Saboda haka Shata ya ce a tafi can a koyo guda. Eh, kamar yadda ya ce a wata waƙa tasa zai gaya mana nan gaba da yake cewa a tafi a je kwana ɗan gora a koyo yadda ake tuƙi tuwo da gyaran miya. To amma duk ba wannan bace. Alhaji Musa ɗan Birni.
Ladin Oga.
Makon da ya gabata muna gab da za mu rufe.
Haka.
Sai kuma aka samo saƙo ko kuma tambaya daga wajen Musa Baba Dala. To Alhaji Musa, waye tambayar kuma me aka tambaya?
Eh, wato namu ne garkuwan ai.
To, wani garkuwan?
Namu, Alhaji Musa ɗan Tudun Wada.
To ya ce
Ice labarin da Alhaji Musa ɗan Binni bayan na shari'a da Shata yi a kan gonarsa.
Eh, ta Birnin Gwari?
Ta Birnin Gwari.
Eh.
Shi tambayar da ike, Alhaji Musa ya ce an fafata shari'a. To shari'an nan da gidan sarautar Birnin Gwari aka yi ko da al'umma gari da su da Shata?
To wannan shari'a dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ina miƙa sallama ga dukkanin masu sauraron wannan shiri na Kowa Sha Kiɗa Kuɗinsa Ya Bayar da wannan gidan rediyo mai albarka.
Premier.
Na Premier Radio da ake yin shi duk ranar Lahadi.
Kuma muna maganin hawan jini.
Kuma yau ɗin nan.
Dan dai ƙasar nan yanzu kaga dai litan mai naira 670, saboda Allah da Annabi a ce galan ɗin kananzir naira 5,000 har da ɗari biyar.
Ai mutane har sun saba.
Ka ai kaga in ba don Allah ya taimake mu akwai wani irin shirin da muke sa waƙe-waƙen Hausawa ba.
Haka.
Ai in ka sa matsalar Najeriya a zuciyarka sai ka gama da hawan jini. To muna jin ka.
To, mai tambaya dai da ya tambaya.
Alhaji Inusu Tudun Wada.
Yana da kyau Alhaji Inusu Tudun Wada ya sani. Shari'a da mutanen cikin gona aka fara yi.
To.
Domin su ne Shata ya ce tun daga wani abu a cikin gonarsa, shi bai da zaman su ba.
Su kwashe ina su ina su.
Su kuma suka ce tun da kai gona aka baka, mu kuma wannan gari ne. Kuma ya riga ya kafu. Mutane da masallaci da mayanka da kasuwa da tasha. Da kuma adadin yawan mutanen da suke wannan gona, suka ce su ba su tashi ba. To daga nan aka fara wannan rigima. Ta kai ga local government, ta kai har ga fadar sarkin. To har ta kai suka kotu.
To.
Aka tafi Kaduna aka shigar da ƙara. Ake kuma ta zuwa koyaushe. Na gaya muku na je ni kaina. An gayyace ni a matsayin shaidar Shata, aka tambaye shi waye shaidar, sai ce ni ne. Ya ba da sunana, na je wajen su huɗu ana ɗagawa. A ɗaga da aka saurare ni, aka ce to ni an sallame ni, an gama da ni. Sai dai kuma zuwa da nake yi a madadin shi Shatan da muke zuwa da ni da lauya. Duk wannan abubuwa da na ambata a baya, na ɗauko su da zuwa da su fadar sarkin Daura da koma da su Kaduna. Duk wannan da ni aka yi.
Amma shari'a dai da mutanen gari yayi.
Da mutanen gari aka ba.
Ba da masarautar Birnin Gwari
Da masarauta ba. Daga baya dai sun sanar da masarauta. Masarauta ina zaton ita ma ko shaida dai ta zama a cikin al'amarin, ina jin shaida ta zama.
Tun da ta zo a matsayin mai shaida, an tabbatar da kyauta
an bashi.
To a taƙaice dai waye A taƙaice waye nasara a wajen shari'ar?
wannan shine. Kuma tun da aka bai mai gona gonarsa shi Shata, ya san yadda ya da ita, ai kaga shi ya yi nasara.
To Alhaji Inusu Tudun Wada.
Garkuwan mu ba.
To kaji fa Shatan ne ma yayi shari'a da talakawan da suke cikin wannan gona. Amma dai daga
ƙarshe tabbata.
Shi ya ci nasara.
Su ba su tashi ba.
Su ba su tashi ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma gona ta tabbata a gare shi.
A gare shi.
To bari in dawo tambaya ta ni kuma Alhaji Musa a kanka. Duk wanda ya san Shata a Kano, a yanzu dai waɗanda kuke numfasawa ku kaɗan ne kuka rage.
Haka.
Kuma kai ka taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewar an wa wasu mutanen waƙa a Kano.
Haka.
Kai ne ka ba da sunayensu Shata ya musu waƙa, ko kuma kai ne ka haska wa Shata fitila ya musu waƙa. A kamar wanda wani ke taɓa tambaya ta yake cewa wai Shata tsakanin Katsinawa da Kanawa su waye fi yi wa waƙa? Ni kuma na ce ai shi Shata ya fi yi wa Kanawa waƙa.
Ƙwarai kuwa.
To amma Alhaji Musa Ɗan Birni, baya ga waƙar Sarki Bakwai na Sabon Birni, wanda kai kai ruwa, kai kai tsaki, kai kandamo ruwan, kai yayyafa wa wannan wutan nan da ta zo ta tashi. To Alhaji Musa, akwai mutanen da ka taɓa kake ganin cewar ka taka muhimmiyar rawa wajen yi musu waƙa?
Ko? Kamar irin su mai unguwar Sarari kenan, Alhaji Bako Lamido.
A'a, gashi ne Alhaji Musa ɗin. Alhaji Bako Lamido tare suke, tare kuka yan.
Gaskiya ya faɗa. Bako Lamido yana ɗaya daga cikin wanda ne na sa aka yi wannan waƙa. Kuma kamar yadda ka ce ni nake tsara masa ko shirya masa yadda zai wa wasu mutane waƙa a nan Kano. Gyaran shi ne. Gyaran shi ne. Ba ni nake tsara masa ba. Ba kuma nake ba shi sunansu ba. In sun nema, wa'yansu sun daɗe suna nema, kuma ba ta kaina ba, ta kan yaransa, ta hidima da suke masa. An fahimce ni? To sai a raɗa min cewa wane yana mana hidima, ya kamata a yi masa waƙa Alhaji. A yaransa in sun faɗa ni za su gaya wa wani lokaci.
Kai kuma ka raɓo.
Ni kuma sai in gaya masa, sai muna tare in ce ranka dai akwai mutane da suke ta zargin cewa Masoya.
masoya.
Masu ƙaunarka wanda in baka nan ma mu sai kan tare mu suna tambayar mu kai. A yi musu waƙan nan.
Yawwa.
Ala misali, akwai Waƙar Nafi'u.
Malam ɗan Malam.
Malam ɗan Malam Nafi'u. Malam na Isiyaka, ɗan Isiyaka Rabi'u.
Yawwa, yanzu zan ka ɗauko hanya tun da ka ce Nafi'u, Nafi'u Gaya akwai dai Malam Nafi'u
Nafi'u gidan Malam Isiyaka Rabi'u. Shi kuma dalilin da yasa na taimaka a nan ta samu shiga aka yi. Muna zaune a Kabo Guest da Shata da marigayi Ɗan Kabo, Allah ji kansa, Allah gafarta masa, da Hassan Sarkin Yaƙi.
MD Hassan?
MD Hassan. Da kuma wani mutum ɗaya na ya kwanta min a rai. Amma dai ina jin wajen mutumin Kabo ne ko Garo. Bayan magariba haka muna hira sai Ɗan Kabo ce jirginsa ya sauka yanzu, yana da wani bako a ciki. Mu yi haƙuri zai je airport.
Ya taro shi.
Ya taro shi. Amma zai dawo yanzu. Muka tashi tsaye, fito ya hau mota aka tuƙa shi ya tafi airport. Kamar minti 40 haka ko dai awa 1. Mu ɗauka awa 1 sai ga Ɗan Kabo ya dawo. Da ya dawo sai ya zo da Nafi'u. Sun zo tare. Nafi'u ya zo a cikin jirgin to. To sai ya ɗauko shi suka taho. Bayan ya ga bakon nasa, ya suka yi bakon can masauki aka kai shi, ya aka yi da shi dai, amma dai shi da Nafi'u suka dawo.
To.
Muka tashi tsaye aka zazzauna aka ci gaba da hira. Nafi'u a nan gun yake ce da Shata, baka mun waƙa ba har yanzu. Sai ce, a to ya zan maka waƙa, ku da kuke son mai son waƙa ta ai daban yake. Aka yi barkwanci.
Yawwa.
Domin shi ma kamar da wasa yake faɗa shi Nafi'u. Shi ma Shata kamar da wasa yake gaya masa. So ku gidan ku sai karatu. Ya za ka ce maka waƙa? Aka yi barkwanci da haka. Aka yi dariya gaba ɗayan mu. To ana Nana hira sai can wajen 12 da wani abu na dare.
Na dare.
Eh.
Dare ya bari can
dare ya yi. Za a tashi sai Nafi'u ya sake maimaitawa Dakta wannan
Dokta.
magana.
Wannan magana ta neman waƙa.
Ka ƙi kai mun waƙa.
Eh. Sai Shata ya shiru. To bayan mun tashi, Shata, Nafi'u shi Ɗan Kabo ya ɗauke Nafi'u ya ce zai kawo shi gida. Ni kuma Shata ya ɗauko ni zai kawo ni gida. Mun baro Kabo Guest mun zo daidai ran da bawo ɗin Baban Gwari, sai na ce, ah, Alhaji, wannan fa da gaske yake fa, tunda ka gaya maka magana na haso biyu. Ya kamata ko baiti ɗaya ne an samu dama a zauna a yi masa. Sai shiru, sai na ce, Alhaji, wannan fa soyayya ce ta sa
yake wannan abu.
Yake so, yake bara.
Yake son wannan waƙa.
A bara ma yake yi.
To yake son wannan waƙa. Saboda haka ne ina ba da shawara, ina baka shawara ga Allah a daure. Ko kaset ko gidan rediyo in an samu dama a yi masa.
To.
Sai ce to, Alhaji Ɗan Birni, idan Allah kai mu gobe da safe ka zo da wuri. Ka zo gida, sannan yana nan Kurna. Ka zo gida da wuri mu ga ya za a yi.
To.
Na ce to Allah kai mu, Allah kai mu, godiya muke. Ya kawo ni gida ya sauke, na shiga gida ya juya motar sai ya koma Kurna. Ni kuma da safe wajen 11 da na tashi sai na tafi gidan Shata. Same shi yana bacci. Matar ta ce ai a waje da ya zo ma nan waje ƙofar gida ya ƙarasa kwana kan benci tare da mutane ana hura wuta. Na ce to bari ai bacci ya ishe shi, sai na shiga ɗakin ne na tashe shi. Na bubuga, na bubuga, ya wuce waye, na ce ni ne, sai ya buɗe, sai na shiga. Sai na ce ai na daɗe a ƙofar gida. Tunda ka ce zo da sassafe, ai shi yasa ba da yau sammako na zo. Sai ce, me za mu yi da sassafe? Sai na ce, alƙawari.
Kai ka ɗau
Alƙawari da muka yi da kai za a wa, sai ya sadda kai, sai ya girgiza kai. Sai ce to. To dama an yi sa'a duk yaran makaɗan da yan anshi suna ƙofar gida.
suna
Shikenan.
Ya muje idon sai ya shiga banɗaki wanke fuskar sa ya dawo zo ya zauna. Sai ya zana min waɗanda zan kirawo. Sauka ƙasa, ka kirawo Alhaji Bawa, ka kira Alhaji Ya'u, ka kirawo Iro, ka kirawo Baban Yara, ka kirawo Ɗan Yoyo. Ya zana min da ya kawo mutum shida.
Waɗannan mutanen da aka ce ka kirawo ya suke a gurin Shata?
Makaɗansa ne da yan anshi.
Shi ne muke so mu yi.
Makaɗansa ne da yan anshi. Sai ce in sauka in kira su. Na sauka suka taso, Tsaye na ce to da wane da wane da makaɗansu da ku yan anshi mutum uku ku hawo sama. Da bara.
Yawwa, ce aka manta nawa.
Na sa da Allah kati, Allah ji kansa, sai ya ce in kira wasu. Zo na kira suka hawo sama ba kayan kiɗa, sai ce ku je ku ɗauko kayan ku na kiɗa. Suka koma ƙasa suka ɗauko. To shi ne fa da ya nutsu ya ɗauko ƙatuwar rikodar sai ya sa kasa ya tare shi ya koma, ya sake tare shi ya koma ya daidai. Sai danna sai ya fara waƙar Nafi'u.
Malam dan malam.
Malam dan malam Nafi'u. Ana yi yana yi, in ya tsaya sai ya kashe abin, sai mu tsaya a huta abin da za sai ya ci gaba. Sai dai bari ɗaya Ya cinye.
ya cinye.
Minti 30.
Minti 30. Ai mai 45 ne ya cinye.
To.
Saboda haka da ya gama wajen ƙarfe 3 haka, sai ce mu ɗauki mota ta ga mukulli nan. Ka san gidan Nafi'u? Na ce na san gidan. Ya ce je kai kai masa.
Kenan.
Amma da sharaɗi.
To.
To.
Na ce to. Ya ce in ka je in ka bashi kar ka tsaya ya sa. In ya baka kuɗi Ka kawo min, kar ka karɓa.
kar ka karɓa. To.
In kai ya bai naka ne kai ka karɓa.
To.
Na ce to Allah da haka za a yi. Da kuma mota ta gidan Nafi'u, zo ƙofar gida mai gadi ne hon ya buɗe, zai buɗe mun sai ya fito shi kaɗai. Na ce
lokacin ya dawo nan Sakwatara ko ina can wannan?
Yana Sokoto Road.
Yau to.
Na ce wajen mai gidan na so. Sai ce ai baya nan.
Baya nan?
Baya nan, ya ce baya nan. Ya fita ne? Ya ce ya fita. Zai dawo yanzu? Ya ce to Allah masani, shi bai sani ba. Sai ne fakin ƙofar gidan ne ya gabana. Ina nan Allah da ƙudurarsa ba a minti 10 ba sai ga Nafi'u.
Ya dawo.
Ya dawo. Da suka ji mahon ɗinsa tun daga nesa suka buɗe ƙyaure ya zo ya shige. Ina ƙofar gidan, dab da ƙofar gidan da ba na aje mota. Sai da ya shiga cikin gida ya ce waye wancan a waje da mota? Ya ce a wai ai wani ne ko Shata ne ai ko. Ya ce maza ku buɗe masa ya shigo. Sai ga mutum biyu da gudu.
Ka shigo.
Ka shigo, ka shigo, ka shigo. Sai na bar mota a waje na shiga da ƙafa. Ina shiga ashe da shi da Kabiru Mado ne.
To.
Manajan Peter.
Manajan Peter. Shi da Kabiru Mado ne. Allah sa yana ji na shi.
Shi ma ko Shata ya masa waƙa.
Saboda haka sai na ce Alhaji muka gaisa lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau, ya gaje je lafiya lau. Ya ce to gashi saƙonka in ji Alhaji Shata. A a a a kai ma dalla ha an yi ha an yi wani da ha ai ta na ce an yi. Sai nufi mota zai sa.
Eh ka juya.
Sai na ce to a tashi lafiya, sai na juya. Shi yana cikin mota bai san na yi sallama ba ma ni na fito. Suka sa ya fara ji ni kan ya fito a kira ni. Yawa ya kira ni aka ce ai ya fita. Yasa aka biyo ni da gudu aka ce ai ya fita. Na je ni har na ɗau mota na tafi. Sai na tafi na ga Shata na same shi a Kurna. Kai da na bashi kaji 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 na jiransa ya zo ya karɓa ya sa a mota ne na fito. Na tahowa ta. Ya ce to shi kenan, to shi to sai mu tafi Rimin Gado. Na ce a'a gaskiya yana da wani uzuri ne ba za da ba.
Ta ina za ku tafi?
Rimin Gado da sai ka tambaya me zai su za su yi Rimin Gado.
wajen Farautar me yasa za mu me yasa ce a Rimin Gado?
To.
Sai na ce zan kai ni na je na ni gaskiya ba zan koma ba. Ina da wani uzuri wallahi. Yayi na ce wallahi koma zan yi. Ce to mu je in sauke ka ƙofar gidan malam. Ya kawo ni ƙofar gidan malam ne Kano ya sauke ni. Shi ya wuce Rimin Gado ne ya tahowa ta fage. A yo ai da ya sa waƙa suka ji.
Da Nafi'u
Sai dinga mamaki yaya aka yi aka banni na tafi dan menene kuka bai. To ashe a cikin ma'aikatan gidansa Akwai makwabciya.
akwai wanda ya gane.
To.
Ni ban sani ba, ban san ma gidan yake aiki kuma ni a wurin ban gane shi ba saboda sun sa kayan na uniform na aikin gidan.
Kayan dai sarki.
Kayan
sarki dai.
Kayan sarki.
Eh.
Ah, sai ce ai ranka dai wannan ai makwabci na ne shi. Wanda ya kama kasa ya ce makocinka ne ce ya ce to shirya mu je ka kai mu gida ne. Magariba na yi ina wanka ina ban ɗaki a gidana.
Sai aka ce
ƙaramin layi sai na ji ana salamu alaikum ana buga kyaure gam gam gam. Salamu alaikum shi wannan ƙocin ya sun ɗauko shi a gaban mota. Alhaji Musa yana nan da sai yana nan ga na ban ɗaki fito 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 fito. Na mana ɗauki tawo na gogoge jikina na sako riga na fito. Sai na ga Nafi'u ne ko ma ɗauko rigar ka kasa ko ma ɗauko rigar ka kasa.
Na koma ɗauko riga na sa, ce shiga mota mu tafi, ina Shatan yake? Na ce
Ai Shata ta wuri mun gari.
Ya ce baya nan, wani abu ne. Sai shiga, shiga mu tafi. Ya ce ranka idan da wani abu ne ni na san, shiga dai mu je. Shi na shiga mota, ba masa gardama ba. Muna tafi muna hira, ya sa wannan kaset ɗin da na kai masa yana ji. Har Kurna. Suka je Kurna, Adamu sa makaɗan Shata da 'yan anshi suna nan ƙofar gida, suka ga hasken mota suka tashi tsaye, cewa suke ma shine, suka ga ba shi ba ne. Sai muka fito, sai suka ce, sai na zai ce musu Alhajin yana nan, sai suka ce a yau ga wanda suka fita tare, ga Alhaji Ɗan Birnin ka tambaye mu, shi da shi suka fita, tun da ya fita ko bai dawo ba. Sai na ce to ranka na gaya maka dama da ka bari ma tun a faɗa, ai sai ka faɗa.
can Isar.
Sai ce to zai da ya dawo. Na ce ni na san zai dawo komai dare kuma za mu haɗu da shi. Yaran suka ce ƙwarai kuwa. Sai suka ce to yanzu a nan zan barka ko zan mai da kai Fage? Na ce a ni mai da ni Fage, in na koma a can zan dawo. Na san sanda zai dawo sai wajen 10 ko 11 zai dawo, amma in ya dawo za mu haɗu. Sai ce to ga abin da nake so a yi a cikin waƙan nan da aka yi, ta yi daɗi yadda ya kamata.
Ai an daki kalangu.
An daki kalangu.
Ƙwarai kuwa.
Amma ina so a sa wasu yaro wanda a gidanmu kusan auta ne, ba na manta suna da ko Lamin ina so.
Ɗansa ne ko ƙaninsa?
A ƙaninsa Ya ce yaron yana da Biyayya, kuma yana da ilimi sosai, kuma gashi yaro ne ƙarami.
ne. biyayya.
Ina san hafizi ne na Alƙur'ani.
Allah sarki.
Suna ji da shi, sai ce yana so a saka shi. Yana so a saka wasu mutum biyu. Duk ya rubuta su a takarda, ya na karɓa, na ce to babu komai. In ya zo yadda aka yi alfarma aka yi wannan, in Allah ya so ya yadda za a yi wannan ɗin ko ba yau ba ne. Za a yi kuma za a kawo maka. Ya ce to sai na ganka. Suka sauke ni suka tafi. Da koma gida na ci abinci sai na taho. Na zo ban minti 20 ba da zuwa ƙofar gidan shi sai gashi ya zo. Sai ce Alai Ɗan Birni, to ni ga na dawo ba abin da ya same ni. Ce a ranka dai kai dama ai ba abin da ya same ka, Allah da to. Muka yi dai barkwanci aka yi dariya, muka yi gaskiya gida, ce to ai ni ka bani da aiki. Ya ce na me? Na ce to yanzu dai ka ga Nafi'u sai da muka zo hannun gidan da shi.
Ya ce Nafi'u?
Ya ce Nafi'u, na ce eh. Ya ji wannan waƙa, ya ɗauko abokinsa sun zo gidana, sun ɗauko ni mun zo nan, an ce baka nan, na gaya masa dama baka nan tun a hanya, bai yadda bai da muka zo nan aka gaya masa baka nan, tare da kai muka fita. Ya ce to, ya ce me? Na ce a'a, wani abu ne wanda ranka ya daɗe aikinka ne, kuma muke fatan Allah ya baka iko ka ƙarasa. Da mun ƙarashi ne, ka riga ka gama komai. Waƙa ba ta ƙariya a wurinka, haka kazalika sai dai mai so ya ji wani abu kuma daga baya ya iya ba da wani abin da yake so ya ji. Ka daure ranka ya daɗe a ƙarasa. Ya ce to in ƙarasa me? Na ce gashi wanda ya ce a sa waɗannan mutanen guda biyu, guda uku a cikin kalmomin nan, kila shi ya san manufarsa, kuma ranka ya daɗe ina ganin a yi hakan. Sai ya ce to mu je sama. Muka je sama muka zauna daga ni sai shi.
A daren?
A daren muka zauna daga ni sai shi. Ya zo da nama.
Na farautar ko kuwa ne daban?
Balangu ya so a ina so a ina so wajen rabin rago aka dai an yayyanka masa, ya ce sai mu ci. Muna ci muna hira, yana ƙara sai san ai wannan waƙa. Duk minti 2 3 sai na tuna masa. Sai ce kai Ɗan Birni, je ka kirawo Adamu Sa'ad. Na kirawo su aka zauna, na raɗawa Sabutu. Domin shi ne in ana kiɗan zai iya gaya masa a cikin roƙo.
Ya karɓa ya ɗora.
Ya karɓa ya ɗora. Na gaya wa Sabutu sunayensu, yana yi kamar ma waccan waƙar da yi. Ai sai ta zama waƙar da moda.
Akan wadda ta zo sabuwa.
Akan wadda ta zo sabuwa. Aka rabshi kalangu sosai, ya miƙe wuyan sai waƙa sosai, ya sako wa'annan mutanen gaba ɗayansu, ba a gama ba sai wajen ƙarfe 3 Na dare.
na dare?
Na gama sai ce mun kaga. Sai zare sai ce to ungo. Yanzu akwai taksi masu yawo su kai ka gida? Na ce babu. Ko dai ka kai ni.
Ko ka ban mota.
Ko ka ban mota in kwana. Ko in kwana a nan. Sai ce a gidanka za ka kwana. Na ce to shi kenan ranka ya daɗe, kan ka wannan an taimake ni.
Shikenan sai ya ban mota da wannan kasa, ya ce to in ka je ka bashi.
Ku karata, ni kan na
Na ce to in tsaya ko kome? Sai ce an ka dai ka bashi, ka dai ka bashi, ba dai ya nema a yi haka ba, to gashi na an yi, ka bashi. Ka ji yadda aka yi waƙar Nafi'u. Na ku zo na kwana a gidana, da safe wajen 11 na taho gidan Nafi'u. Na zo, ina zuwa mai gadi ya gani ma da wannan mota, ya buɗe mai ma na shiga ciki da ita. Na yi fakin. Ma'aikatan Nafi'u sun zo, su masu ban ruwa, masu goge-goge, masu ma'aikatansa dai da kukunsa da suwaye suka gani, suka koma suka gaya masa yana sama.
Bakon jiya ya dawo.
Bakon jiya ya dawo. Sai ce in hau, a hau da ni. Aka hau da ni, na ce to muka gaisa lafiya lau, lafiya lau, yana ta dariya yana fara'a. Ya ce an yi wani abu ne? Na ce an riga an yi. An yi mai? Na ce an yi da dare da ya dawo. Na roƙe shi ganin damarsa ce, ba tilastawa ta bace, yadda ya yi kawai. Tunda ko yadda, to sai Allah ya mana dawafi da shi, ya mana taimako da shi aka yi. Amma gata. Ya karɓa a gabana ya sa, shi ma na da rikodoji ɗibga ɗibga, buɗe ɗaya ya sa ya ji. Sai ce to abin da za a yi, sai ya kashe. Sai ɗauko wasu canjin kuɗinsa da ya zube gefe ɗaya. Sai kwaso su gaba ɗaya sai miƙa mun. Sai ce wannan
naka ne.
A me ka zo? Na ce a tasi. Ya ce to wannan ka biya takasin, ka koma ƙarfe 2 ka zo ofis ɗinmu nan Taiwo Road.
Ibrahim
Ka zo ka same ni bayan 2. Na ce to Allah kai mu. Na ɗauko mota na taho, na zo na samu Shata a gida. Ya ce ake nake ta jira, zan fita, za ni Kanye. Kanye can gidan Gidan ɗan Kabo, hanyar Kaban.
Can gidan ɗan Kabo. Yake yi wa direbobin jirgin.
Yawwa, sai ce to canza shi. Sai na ce to ranka ya daɗe, ni dai sai na zo. Tunda yanzu ga alƙawari na ƙarfe 2 in je mu shiriri ce kuma a can har lokaci ban je ba. Ai kaga ba zai ji daɗi ba. Sai ce to babu komai. In ka gama da shi ka same ni a can. Na dawo gida na shiga sha'ani na, ƙarfe 2 da wani abu sai na je. Ina zuwa ashe ya daɗe da zuwa ma. Na aika na ce a gaya wa Malam Nafi'u na zo.
Malam ka.
Alhaji Musa ɗan Birni mutumin Shatan nan ya zo. Sai a shigo da ni. Na shiga na same shi da shi da Bala Waima.
Na Gusau.
Na Gusau. A sami da wani mutum. Sai yake cewa ka gan shi, da shi aka yi komai da komai, yake gaya wa Bala Waima.
Bala Waima.
Sai ce to abin da za a yi, Alhaji ɗan Birni, ka koma ƙarfe 8 Na daren yau.
na dare.
Ka ce da Shatan ina neman sa a gidana na Dawaki. Dawaki Road.
Dawaki Road.
Eh, ka san gidan? Na ce na san gidan. Ya ce to ku zo nan ƙarfe 8. Kai da shi. Na ce to Allah kai mun, Allah so ya da za mu zo. To madalla, madalla, muka gaisa, muka gaisa. Na ga wannan ƙasar da muka kai masa da alama ya kai sa an bugo su da yawa.
Yawwa, za a rarraba.
Dan na ga fakitin ƙasar ɗin sababbi.
Kuma ga Bala Waima.
Ga Bala Waima ya zo. Saboda haka na fita, ban wata wata ba sai na tafi Kanye. Tunda ya gaya min ya tafi Kanye, na san yana iya kwana a can, yana iya sake kwana ma a can. Sai ya ga dama zai dawo. Directly sai na tafi Kanya. Ina zuwa na mararraba an sauke ni, shatan babur aka yi. Na same shi yana gasa dankali. Ya sai dankali yana gasawa a wuta, yana ɗaukowa, yana kankarewa, yana ci. Sai ya ce, sai hango ni, sai ya fara dariya. Sai ce, ya aka yi, ka je? Sai na ce na je. Yanzu ai an miƙe ƙafa ranka ya daɗe. Ya ce kamar me? Na ce ah, to ya ce ƙarfe 8.
Sai na kai ka.
Mu je tare da ni da kai. Ba gidansa ba, can Dawaki Road wani wuri gida ne, shi ma dai nasa ne, amma na san gidan. Amma ya ce ƙarfe 8 mu je. Sai ce to, 8 na daren yau? Na ce eh. Ce to Allah kai mu. Tun daga ya ta yi watsa da zance, muke ta hirar duniya, yake ta abubuwa, muke ta abubuwa ba har aka yi sallar magariba ƙarfe 7, 8 ta kaso kai da ranka ka fa san ba gari ba ne. Tashi za ka yi mu tafi. 8 ɗin te mana akan hanya ma. Amma dai ma je akan kari. Sai ce to, tunda ka ce mu je, mu je.
Yawwa.
Muka shigo mota muka taho da shi, muka biyo ta BUK Tsohuwa, muka biyo ta gidan Murtala, muka taho ta hanyar Gama House, muka je Dawaki. Muna zuwa mai gadin gida muka yi hon ya buɗe, kafin mu ƙarasa, dan ƙara tabbatarwa sai na tsaya na tambayi wani mai Gadin kusa da gidan can ne gidan Nafi'u, ce nan ne, nan ne, wancan ƙyauren gate ɗin shi ne. Muka zo mai gadi muka yi hon ya buɗe, ya fito, fara fitowa shi kaɗai, ya ce menene? Muka ce a Nafi'u ne. Ya ce mu zai ce a shi bai gaya masa ba, ba za mu shiga ba. A'a, ya bai gaya maka ba? Ya ce ba zai mu shiga. Ya ce kai ɗan da komo mota zo mu tafi yau. Sai na ce a ranka ya tsaya, ai yana da hujja, kila shi bai gaya masa ba, kuma shi ya ce mana nan ƙarfe 8. Na ce maka ka zo mu tafi. Na ce to, na shiga mota mun rufe, sai muka gano motoci kamar guda uku ko huɗu, fitalansu sun taho, an sa su gina na shiga wannan gidan. Ya ce to ranka ya kila ma gashi nan. Ashe shi ne da shi da abokan shi da 'yan uwansa, su Alhaji Ƙarami da sauran da 'yan uwansa duk da kuma abokai. Sai ce to ranka ya gashi nan ma. Muka ba da wuri, ya zo ya sauko ya dinga mai gadin faɗa, ya ce wa ya ce ka hana su shiga? Ya ce to ranka ya ai wannan ba damuwa, dama da aikinsa ne. Ya shiga cikin, ya ce ku shigo, sai da ma muka shiga sannan shi ya
Dama makaɗinsa kuma ai mai roƙonsa ya ce jirgin sama ba a tare ma
Ba a tare ma hanya. Ya buɗe, sai da ma muka shiga sannan motocin suka shigo. Muka yi fakin, ya suka shigo da suka yi fakin, suka zo suka gaggaisa, aka buɗe su tira muka shiga. Duk an kawo abinci iri-iri na alfarma, dama a ciki tuni an sassaka a ciki. Muka zauna muka cicci, aka yi ta hira, yana ta godiya, motsi kaɗan yana ta fara'a, yana masha'a, yana ta godiya da abin da Shata ya masa, wannan karamci. Ya nemi abu kuma an yi akan kari. Allah saka da alheri, kaza kaza. To akwai sallama da aka ɗauko a cikin Ghana Must Go.
A'a, ca za ka irin jakar nan dai.
Irin jakar nan.
Na mara
Kaya ne na sawa.
A kai.
Kaya ne.
Kaya ne na wani.
Amma
Kayan aiki?
Kayan aiki.
Shi ne.
Yawa, kayan aiki.
Irin naku.
Namu dai na 'yan siyasa, kayan aiki.
Kayan aiki.
Kayan aiki.
Ta ina ma akwai Sani Garka.
Shi ne ai ce baba mai kayan aiki.
Aka ɗauko kayan aiki. Muka fito falo, ya ce da Alhaji ga wannan.
Ya ce me?
Ya ce wannan naka ne, kuma ina godiya, na san ba dan shi aka yi ba, ƙauna ce ta sa aka yi wannan, a gaba na aka yi.
Ya sallame shi.
Alhaji Ƙarami ya ce ni kuma na ba da dila ta atamfa, gobe kai ɗan birni ka je kanti ka anso.
To.
A bai mata da yaran makaɗa. Ce to Allah kai shi ma wani daga cikinsu, shi kuma ya faɗi kuɗi. Shi nan take ma ya ba da su, dama ya zo da su. A muka tsaya ga ƙarasa hira, muka fito da Shata. Muka taho, ya kawo ni gida, ya sauke, ya wuce da daddare. Dan dare ya yi sosai. Ya ce to da safe ka san gobe zan tafi Funtuwa. Ka je ka anso wannan dila. Ka same da ita a gida.
A Funtuwa. A nan Kurna?
A nan Kurna. Ce to Allah kai mu hankali, Allah kai mu. Muka yi sallama da sauka na shiga gida. Ya sa hannu a jiyo ɗauko nashi da yake tare da su kuɗin. Ɗauri guda ni ba ya ce min wannan da safe ka bari kuɗin cefa ne ka je ka karɓo. In ka samu kuɗin ɗan dako ba, a ɗauko za a ɗauko a tasi a taho. Na ce to Allah kai mu. Na shiga na yi kwanciya da safe wajen 12 sai na je Kwari. Ina zuwa kantin Alhaji Ƙarami na tambaya aka nuna wanda ce ni ne wanda ya ce dama ya yi waya ce a baka atamfa ga ta nan dila guda ɗauki. Na ɗauka sa aka ɗauko aka fito waje aka samu tasi aka sa na tafi gidan Shata. Na tadda Alhaji Shata a zaune, na ce ga saƙo na kawo. Tana ina? Na ce ga ta can dila guda. Ya ce to a buɗe motar shi a sa da ita zai tafi gida. Aka buɗe motar shi aka sa masa. To, ni daga sannan ban sake ido huɗu da Nafi'u ba har yanzu.
Har yau?
Har gobe.
Malam ɗan Malam Nafi'u.
Ni dai ban je ba. Shi ko bai neme ni ba. Dan da ya neme ni ta kan wani yaro da ya kai shi gidana, ai zai ce in zo. Ka nemo min wannan mutumin da ya kawo min kaset ɗin Shata.
Kuma ga
Amma yanzu Malam Musa, waƙar za ta kai tsawon shekara nawa da yi?
Ai, ba zan iya tunawa shekarar da ɗan yawa fa. Allah da ɗan yawa. Amma da kuna da ita, ai da kun sa mana ita.
Yanzu yadda za mu yi, bari mu koma gurin Amara.
To.
Ta sa mana wata waƙar.
Ba ita ba?
Ba, mu ta sa mana wata waƙa ko da ta 'yan biyu ce. Ka gane, akwai wani labarin da ka gutsure mana, nake so mu dawo ka ƙarasa mana wani labarin.
Na me?
A'a. Sa mana wata waƙa mu ji.
To a To a sa ɗin.
ɗan huta.
Bari in huta, to bari in huta. Wannan dai kun ji yadda aka yi.
Na nemi matan ƙauye da su da matan birni, da mai tuwo domin a ci, da mai tuwo saidawa. Ku zo ku bi ni a baya, mata mu koma kwana, ku koyi tuƙin tuwo, ku koyi gyaran miya. Ku koyi gyaran miya. Idan ta yi miyar 'yan birni, sai ka ji miyar ta yi zaƙi, kana miya ga ƙamshi kamar ka damƙa kaɗan ka sa a kan sutura. Kamar turare take. Idan ta yi miya karkashi sai ka ga miya ta yi kauri, kana miya ga yauƙi kamar ka ɗiba haka kana ka murza haka ka sa wuƙarka ka yanka ka sa zarenka ka ɗura ka rataya kan wuya miya kama tsakiya. Ya damu kowa kwana. Ya damu kowa kwana. Ya damu kowa kwana. Mu je mu gana da aka.
To, Alhaji Musa.
Na gaida Baban Fati.
Ga waƙa, amma a cikin waƙar. Ka gane?
Eh.
Sai mun cewar da waƙar sa, da waƙar Ladin Oga, da waƙar Hauwa Kulu mai tuwo, wacce aka fara yi ne? Dan na ji ya ce idan Hauwa Kulu, eh?
Ta Ladin Oga aka fara.
To ai shi na gani, sai na ga ya sake fifita kuma abincin
Kulu mai tuwo?
A to ya ce iyakacin ta zuba gari, tuwon mala'iku ke Ka gani?
tukawa. Taksa.
Abin da ya sa a gurguje. A gurguje.
Na'am, eh.
Me yasa Alhaji Musa kake jin tsoron bin Shata farauta ne?
Ai abin da ya shirya ni ban shirya ba.
To ba sai shirya ka ba?
A'a.
A'a.
To ai Eh.
akwai abin da ya taɓa baka tsoro ne? To ba me
Kaga dai ita dan da nake ce muku ba zan je Rimin Gado ba. Ya taɓa ɗauka na muka tafi Rimin Gado.
To.
Dab da magariba ta kusa muka bar Kano muka je wurin da magariba ta yi. Wannan ruwa na bakin gari na dam ɗin nan na bakin garin A'a.
Na Kanyi. Ko na Rimin Gado?
Na Rimin Gado, kafin ka shiga garin Rimin Gado.
To Magaga kenan.
Nan dam ɗin nan.
To akwai ruwa ai daga nan.
Eh, ka tafi daga nan hannun dama.
To ashe shi dama ya taɓa zuwa wurin, sai ce mana in raka shi. Muka je muka saki hanya muka shiga da mota har can ciki akwai wani dutse kusan bayan ruwan yake. Yana nan daga gabas, daga yamma. Muka je ya sauka ya zagaya, ya zagaya, ya zagaya, ya dawo sai ce min ai mesa ce aka bashi labari tana fitowa nan tana kama dabbobi ma tana haɗewa.
Saboda haka zai maganin ta.
Saboda haka yake so ita zai kama. Ya ce amma ranka ya ka ɗauko ni. Ya ce a to menene?
In ya buge ba ya ka kama mar ba?
A ina, sai ya ce mai yanzu abin da za a yi, je ka gari ka samo min kananzir.
Karan me?
Kananzir, garwa guda. Ya ce kananzir, ya ce eh. Ɗauki mota na taho gari, sannan ana service tank. Na zo mai service tank ta tambayi wani akwai kananzir, ya ce a je ka wurin wancan. Na je wurin wancan na gaba ya ce akwai, na ce to ba ni garwa ɗaya. Ya zuba man garwa ɗaya, ya faɗi kuɗin da biya, ya ce garwa fa, ce zan kawo maka. Na sako a mota na kawo, inda na ɗau mota nan na tsaya. Shi yana can, yana nan fa bayan dutsen yana zagaye-zagaye. Da ya karɓa sai wawwatsa a kan dutsen. Wannan kananzir sai wawwatsa a gindin dutsen. Na kallon shi yana watsawa. Sai buga ashana sai ya ƙi jefa, sai babba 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 wuta. Ai da gudu, dama ni tsakanina da motar ba nisa, da gudu na zo na buɗe cikin mota na shiga na rufe.
Ka rufe.
Eh, shi yana tsaye. Wai in ta ga wuta ko haskenta ta iya Ai ni rufe ido na ne kawai, hukuncin Allah ji nake ba ni na gama halaka.
ba fito.
Wallahi tallahi. To na san abin da zai fito ya kama.
Gaskiya baka
Ita me yasa an bata fito ba, wani maciji ya fito zo.
A sannan kuma bata fito din ba a lokacin.
Bata fito ba, ko ta fita daidai ban ganta ba.
Ta kai ta kai gobarar bera.
Eh, muka gama zagaye zagaye muka fito. Wajen Wuta ta yi sauƙi muka fito.
Na kulu. Ciroman Sardaunan Daura.
To.
Ice ne ma mana barka da aiki, ne babban bako barka da zuwa.
Lallawan kenan?
Eh, shi.
To.
Na wai daga majalisar tsibirin alheri da alaba gurin su Malam Guruza.
To.
Su ne mana fatan alheri, ga MD na Kasko kuma.
To, Malam Ibrahim?
Yusuf Bagama.
Eh.
Shi ma ne mana fatan alheri, kuma yana addu'a duk wanda suka rasu Allah ya musu afuwa.
Kuma ka ce masa na ce hoho juna.
To. To Allah ya sa da ya ji ka, ga Imamu Shehu Shayi, shi kuma Sani Leda Koki.
Eh.
Na'am.
Tambayar da yake Alai Musa, wai kun kai tsawon wace shekara nawa da kai da Dr. Mamman Shata?
Yanzu ma rabuwa suka yi?
A'a, shi a tsau zaman da suka yi ga Dan Ladi Dogo.
Lokacin da yana da rai kenan.
Na?
Lokacin da Shatan ke da rai.
Eh, haka yake ma. Wai kun kai tsawon shekara nawa tare da shi kafin Allah ya mara rasuwa?
Ai Allah kaɗai ya san wannan shekaru, amma dai akalla a ƙasar ban fi shekara 35 ko da bakwai.
To Allah ya sa Sani Leda kaji zance.
Masa'udu Alfanda.
Allah ya ƙara lafiya.
Da Aisha Fanisau. Da Hamisu Binawa. Da shi ma Sale Kassan, shi cewa sai yanzu ba ji amsar gonan nan.
Yawwa, sai yanzu yi gamsu.
Eh, sai yanzu ya gamsu. Mati na iya kunya ya ce a miƙa gaisuwa, ko kuma ce mutanen da suke tare da shi irin su Basiri gidan malamai kunya da Nasiru ɗan Legas kunya da Haya ɗan Dalama da Ayuba Dauda Ƙofar Ruwa da Muntari Sani BIO suna yi wa babban bako barka da zuwa, kuma suna tambayan makaɗin Shata suna da rai, a cikin makaɗansa akwai ragowa masu rai, ka gane? Suna da adadi ne, misali a ce makaɗa kaza, 'yan amshi kaza, suna da adadi?
A'a, ba su da adadi, don wani yakan bar shi ma ya tafi ya gama garaune shi ya dawo ya shigo ya shiga cikin Adamasawa.
Nan kuma Alayi an hana Alhaji Awolu Sufa.
Eh.
Shi ma ne ma fatan alheri.
To, da kyau.
Tare da ɗan majalisar Warawa.
Eh, shi ma Alhaji
Leader. Honorable Labaran Abdul Madari.
Madari.
Eh, ya ce wai giwa ba ta ƙaho.
Ai na wani Madari ƙwarai To akwai riba wanda suka ce a masu gaisuwa.
Da shi. To.
Akwai babban yayana. Shine Masa'udu Jibrin Yar Doguwa.
Sanata.
Yaya.
Ni ko mai gidana zaka ce.
Ni kuma yaya na.
Ni ko mai gidana ne.
To ya ce yana taya mu murna da farin ciki.
To, muna
Kuma yana mana godiya. Sannan akwai Suntanin Makaman Kano.
To.
Shi ma ya ce yana mana barka da zuwa.
Eh, akwai Abba Idris Bayero.
Sannan akwai Yawa, akwai mai unguwa Bakwala Medo.
Shi ma ce ne mana barka da aiki.
Shi ma ya ce yana taya mana
Unguwar Sarari.
Eh, Allah ƙara lafiya.
sarari, yana taya mu Allah ƙara lafiya.
Eh, Alhaji Adamu BIO daga Gombe ya ce ne wa Musa Baba Dala da Alhaji Musa Ɗan Birni barka da wannan lokaci. Shi kuma Ibrahim Mandawari.
Mai unguwa?
Unguwa, eh, cewa ya Alhaji Musa Ɗan Birni.
Mai unguwa Gaskiya ne.
Sannan shin 'yan amshin Shata sun ci gaba da yi wa wani mawaƙi kiɗa bayan rasuwar Shata?
To da dai su suka wa kansu shawara. Suka zo suka ce mun za su ci gaba da zuwa wajen iyayen gidan Shata. In sun ji suna biki ko naɗin sarauta ko ɗaurin aure. Amma ga Ya'u nan sun naɗa shi shine shugabansu.
Ya'u Waziri?
Ya'u Waziri.
To.
Da shi da
Shata dama ya riga Ya'u Waziri rasuwa ko?
Kwarai kuwa. Za su dinga zuwa wajen iyayen gidan Shata ko an kira, na ce ba su ƙara musu shawara, ko an neme ku ko ba a neme ku ba ku je.
Ku je.
Tunda dai iyayen gidansa ne za su biki, sun san ku kun san su. Suka nemi ma abin da za su amfalfaya wacce za su dinga Magana.
magana.
Eh.
Suna da wata ƙarama, na ce duk ku jingine ta, na sai musu sabuwa full.
Ka ba su.
Na ba su.
Dama ga ka ga ka ga su.
Ga ni nan masu sai da ita kusa da ni, na je suka zaɓo wacce suke so na biya aka ba su. Suka ci gaba a junansu suke zuwa suna yi.
Allah sarki.
Ya'u yana shugabantar su. Akwai wannan na Kaduna, haba suna yaron nan ka gan shi nan, siriki ne ma wajen Shatan shi ma.
Aminu?
A'a. Shi ma cikin 'yan anshi ne.
Sirikin Shata? Shehu, to Shehu Ajilo kenan?
A'a, a'a.
To.
Kaga kuma Ali Musa.
Kwanan nan ma ya zo gida na fa.
Ga Awwalu Kwastam Ƙarfi, manajan AUI. Da Sani Gayi Tagwayen Gida, sarkin gida. Da Ali Garba a Shafura.
Su ne ma fatan alheri.
To Allah ya saka.
Alhaji Musa fa lokacin mu fayi.
Kai haba da Allah.
Allah wallahi.
To yanzu an karanta wannan abin da ake
Wanne ai yau kowai ma ba za mu ɗauka ba, sai dai kawai irin su Isiyaku Yaro, su Alhaji Adamu BIO Gombe.
Aminu Gurgu ma.
Ka gane Aminu wannan ma ya ce Allah ya ne mana. Ado Bello Gombe shi ma daga Gomben ya ce a miƙa gaisuwa gare ka.
To.
Yana gaishe ka da kyau da kyau.
To kuma Hassan Hadi.
To.
Shi ma yana taya mu murna da zama wannan abu da muke ciyama. Yana mana fatan alkhairi.
To amma ciyama ɗin na me?
Duk duniya ma.
Na me wai?
Na komai ma.
Na komai ma.
Na komai ma.
Alhaji Hassan ɗan gata.
Na komai ma.
To ka tattara ina ka ina ka sallama da masu sauraro.
Haka za a yi.
Yi mana.
Haka za a yi?
Ai dai mun gaishe shi.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa. Amu Salama ne ma fata alheri da waƙa waƙa mai tireda mun dubawa da na rubuka
Masu sauraron mu saboda
Allah tashe mu lafiya.
Akwai Rakozi ma da Mato. Suna aiki a ofishin Masa'udu, su ma sun ce suna taya mu farin ciki.
Allah ya mana muwafaka.
Da shi kanshi Alhajin Bakulami da dukkan sauran iyalansa suna taya mu farin ciki.
To ba sauraro, saboda ƙurewar lokaci, Baban Fati a madadin Musa ɗan birni da Musa Baba Dala, nan zan ba duk waɗanda ma suka aiko mana saƙo, waɗanda ba su ji saƙonsu ba, mana ba su haƙuri da Allah su yi haƙuri, irin su Lawan Kwakwa da kuma yayana Alhaji Lawan Ƙwaro da kuma mai gidana Maji Daɗi, ko kuma in ce uban gidan Haɗejawan jihar Kano gaba ɗaya, Alhaji Usman Mai Tabarma.
Na ɗauka ma wannan zaka kira ɗan Ladi Buci.
A yau ba za mu kira abun nan ba, sai dai Allah ya kai.
Shehu Hassan Kano.
Eh.
Shehu Hassan Kano.
To masu sauraro, mu kwana lafiya, Allah ya ba mu alheri.
Alhamdulillah.